Me consensus, me effort? Wato a blockchain technology shine dama lecture ɗin nawa, meye consensus, meye effort. To mutane sun ta min tambaya, wasu sun zo gida makamancin haka. Mun daina magana akan Pi, an tare a Sidra, kuma ana ta rigingimu a Sidra ɗin farashin, wai me bambancin tsakanin farashin Pi da na Sidra, ya abin zai kasance? To dalilin haka sai na nemi na farko in ja kunninmu a farkon wannan lecture, na biyu kuma in ƙara shi da wannan ansan tambaya, abin da Allah ya sanar da ni a wannan ilimi da Allah ya saka mu a ciki. Na farko dai, blockchain technology wato ilimi ne mai zurfi na Web3, ilimi wanda take haɗe da ban mamaki, wanda yake ɗauke da wato ilimomi kamar a ce maka silsilatul hadisi ko kamar yadda ka san can na musulunci, wane ya karɓo ga wane, haka Allah ya fitar da ilimi ta hanyar wannan technology ɗin, wato kimiyya na yanar gizo. To cryptography, wato blockchain technology, ba wai kawai crypto, ba wai kawai ana ƙirƙiran kuɗi ba ne a kai kawai. A'a, ana ƙirƙiran MTF, NFT, ana ƙirƙiran su project gashi nan ana ɗaura su a blockchain, ana ƙirƙiran makaranta a blockchain, ana ƙirƙiran ecosystem a blockchain, ana ƙirƙiran wallet a blockchain, ana ƙirƙiran abu gashi nan dai, security a blockchain, waye a gayi nan dai jingim Allah ya kawo mu ko? To amma a layin da muke muka fi shahara shine wajen promoting ɗin mining da ake yi a waya, wato Pi kenan, daga nan muka fara ko? To tarihi ba zai manta da bitcoins ba. Bitcoins an ɗaura shi a manhaja ta abin da ake cewa proof of work, wato mutum zai yi aiki ya samu kai tsaye kawai. Ka yi aiki ka samu, akan ce proof of work ko? Shi ba da proof of staking. Abin da ake nufi da proof of staking, lokacin da aka yi mining na bitcoins, ba a ce za a yi maka lockup ba, a ce an kulle maka abin da ka samu ka samu. In ka mance da password ɗinka ko ka yi wurgi da shi, to yana can a iska dai, naka ne ba mai shi. Eh? Makullin ya ɓace a hannunka. To an ƙirƙire shi ne a proof of work kawai. Ba za a faɗaɗa maganar ba, kawai ana so menene proof of work shine ka yi aiki ka samu. To ana nan sai aka sami Ethereum. Shi kuma Ethereum sai ya zo da abubuwa guda biyu: proof of work, ka yi aiki ka samu, sannan kuma proof of staking, su kulle maka wani ba'ali ko kuma kai ka ba da wani ba'ali a je a yi kasuwanci a ciki, kuma kasuwancin zai kasance na halas ko ba na halas ba. Sannan kuma a ƙarshe a riban kai san maka ake yi, ana san maka riban ne kawai. To ana nan sai shi Pi ya zo. Da Pi ya zo sai ya haɗa proof of work, ya haɗa proof of staking, shine wannan lockup ɗin nan. Proof of work shine wannan mining ɗin da muke 24 hours. Sannan kuma wancan duk an yi shi da manya-manyan injina ne. Shi kuma wannan kawai sai Allah ya sa za a yi mining a waya. Shi yasa yawanci mutane wanda suka san wancan ilimin na web 2, to sai suke ganin ya za a yi a yi mining kuɗi a waya kawai, ka dangwala nambobi na hawa kuma a ce kuɗi ne. To shi sai Pi ya haɗa da wato proof of work, sai ka yi ka taɓa 24 hours kenan, lazumin 24 hours, dole lazumin sai ka taɓa. In baka taɓa ba, ba ai no work no pay, ba aiki ba biya, ba kai aiki ba, ba wanda zai biya ka. Sannan kuma sai suka ƙirƙiro lock off. Lock up ɗin nan shine staking a Ethereum, staking. Sannan sai suka ƙara, sai suka sa kuma mene? Proof of staking, I mean sorry, proof of consensus. So wannan proof of consensus ɗin shine fa ake ta dagiya da mutane. To me wai consensus?
Za ka ji an ce Stellar Protocol consensus ko? Wancan can da ba. Amma a nan consensus shine baki ya zo ɗaya a yi yarjejeniya akan wani abu guda ɗaya. Wato kowa ya yarda akan wani abu guda ɗaya. To shine Mrs. Doris, ma'ana wancan proof of work ɗin an tashi lokacin da aka yi launching ɗin Bitcoin 0.001 ko kuma ka ji an ce 0.05 ko 8 ko dai somewhere around there, ya fara a hankali har ya kai inda ya kai yanzu. Shi kuma Ethereum shi ma 0.00 something har ya kai yanzu. Ina jin Oga Abubakar Sadiq a taro yana cewa mai Ethereum China ya je a filin jirgi yakan ba mutane Ethereum guda 5,000, dubu kaza, ya ce ka ije, wata rana zai maka amfani. Lokacin yana tallan project ɗin nashi. Yanzu fa kuma gashi shi Bitcoins guda miliyan 20 aka yi ko da aka zo za a yi Satoshi aka yi biliyan 20 ko, shi kuma Ethereum sai aka yi shi unlimited, ba yi da iyaka. Wato total supply ɗin wancan miliyan 20, wannan kuma unlimited total supply. Shi kuma Pi sai aka zo biliyan 100 shi kuma. To sai Pi ɗin nan duk da suka gama gine-gine suna so ya zama kuɗi ne na duk duniya, amma ya za a yi a sami consensus? So ita matsalan consensus tana da abubuwa guda uku. Consensus dole sai ta haɗu da abu guda uku. Number one, tana neman community, tana neman al'umma. Number two, tana neman yarda, agreement kenan. Number three, tana neman wato imani. Domin idan aka ce al'umma ba su haɗu waje guda ba, to consensus ba zai yiwu ba, za a iya sulhu ba. To amma idan al'umma suka haɗu waje guda, sai aka ce to shikenan, ga abin da mu muke so a yi, to sai an sami agreement, sai an yadda da wannan abin da ake so a yi ɗin. Sannan an yadda, sai a samu belief, faith, imani da wannan abin da aka ce a yi ɗin. To ana samun wannan, to shikenan, sai ka ga kawai abu ya tabbata yadda ake son shi. To shekara 2 kenan, ko kuma in ce a wata 22 yanzu da sakin open KYC. Aka saki KYC duk duniya kowa ya yi. E, aka nan take a March ɗin nan idan muka yi mutum KYC, za wajen 24 hours za ga an tura mishi, wani ma 10 hours an tura mishi coins ɗin shi, ga yana wanda muke tare dandanan furfur. To wannan consensus ɗin suna so shi fa a ɗana mishi darajan consensus ne. Wato consensus ɗin da suke so shine duniya koko ita community, ita al'umman Pi ta yarda, ta haɗu, ta yarda, ta yi imani darajan Pi ya fito a kan dala 313,159. To shine fa ake ta dirga-dirga yanzu wata 22 kenan. Idan muka ce February 23, idan muka ce muka je March 20, a shekara 2 gyam. Wanda kuma idan muka je March ɗin nan, ina jin shi ma shekara 2 kenan gyam da fara Sidra, ko kuma where about shekara 2 da wata 1 ko da wata 2 ƙila, ko March, April ina jin aka fara Sidra last day according to calculation. To me consensus ɗin nan shine, kun ga a baya kamar shi Ethereum a Bitcoins an yi backing ɗin shi da kuɗi, akan yi investing a backing ɗin shi da kuɗi, a yi presale. Kaga shi proof of work ne, ba zancen presale kowa. Wanda miners wanda suka yi mining proof of work su suka samu, sai dai su su siyar. Eh, yanzu ETF ne da aka yi proving ɗin shi, shine za a je a mishi gyare-gyare, a yi waye-waye da sauransu. Wanda an ce wai Satoshi Nakamoto unknown ne, anonymous ne, ba shi, kila ma ya mutu, kila ba sai inda yake ba. To ina za a samu makullin da za a hau sama a yi mishi ETF, a sa mishi regulation, Kaga tun daga nan kai ka san tsiyan Yahudawa wannan ne Amurka ko? Makullin yana hannunsu. To shi kuma Ethereum proof of staking ina neman backup ko ya sami a me yake da suna investors, ai kaza, ai kaza, ai kaza, ai kaza. Wannan investors ɗin da kamfanoni da gwamnatoci da suke siya, suke jibgewa, suke waye, shine yake sa darajar shi ya ƙaru. Shi kuma consensus, a'a, investment ɗin shine gina project ɗin da a samar mata da ecosystem, da a samar mata da yarda mutane su yi abin. To amma consensus shine wannan belief ɗin da ake so zuciya fa, zuciya ta yarda kuɗi ne mai wannan darajan, ta iya aiki a biya ta, ta iya kuma ba da dukiyanta a bata. To har yanzu rigimar da ake ciki kenan. Mutane ƙwaƙwalwarsu ya ƙi ɗauka su yi aiki a biya su, ƙwaƙwalwarsu ya ƙi ɗauka su ba da kayansu a basu. Musamman mu 'yan nan Afirka. To watsarwar da ake ta yi shekara 2 ana fafatawa, suna ta gine-gine, suna ta waye. To shi yasa har yanzu Pi bata cimma gaci ba, bata cimma nasarar abin da take so ba. To sai a zo kuma menene me effort? Shi kuma effort ya haɗa abubuwa guda uku zuwa huɗu. Effort, wato shi effort shine ainihin definition na effort shine the power, the force applying to do something. Wato aikin ƙarfin, the energy to do work. Wato aikin da za ka yi wani aiki, ƙarfin da za ka sa ka yi wani aiki, kuzarin da za ka sa ka yi wani aiki. At the same time, idan ka sa kuzarin za ka yi aiki, sannan kuma sai ka ba da lokacinka. To idan ka duba effort kuma a duniya da lahira gaba ɗaya, wato akwai ƙarfi, akwai power da yake tasarrafi a cikin wannan kaunu, wannan duniyan da kuke gani da lahira. Amma ƙarfin ya, power ya kasu kashi biyu. Akwai human power, akwai natural power. Natural power wanda yake gudanar da abubuwa duniya da lahira shine omnipotent, wato infinite power of God, infinite power of Allah. Wato Allah ƙarfin shi bai da iyaka. Shine ya alamu ma fi samawati wal ardi, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab ko? Al ayatu li ulil albab ɗin nan, masu hankali sun san cewa akwai natural power, akwai wani effort, akwai wani ƙarfi da yake juya sama da ƙasa, da yake fitar da rana da wata, da yake tasarrafin abubuwa. Duk wanda a shi a kai kanka da ayyukanka, idan baka ganin tasarrafi na ƙarfin Allah a jikinka da aikinka, to imaninka yana da matuƙar rauni. E, imaninka ga cewa tasarrafin da kake kai ne kake ma kanka, ilimin naka ne, wayewa, baka san Allah ba. Duk abin da kuka sani tasarrafi na duniya da lahira yana hannun Allah subhanahu ta'ala, shine effort of God, power of Allah, ƙarfin Allah ke. To sannan kuma sai Allah ya ijiye ƙarfi wa ɗan adam da tasarrafi wanda shi kuma zai iya yi a cikin ƙarfin da Allah ya bashi, effort ɗin da Allah ya bashi, zai iya yin wani abu. Don haka idan ka zo ka sai gyaɗa, idan ka zo ka sai gyaɗa na ₦50, ka ci ka ji daɗi, ba abin da za ka yi, ya kamata ka yi ma Allah tasbihi. Saboda effort, the amount of effort and time da aka sa a kan gyaɗan nan, Allah kaɗai ya sani. Na farko sai da aka samu natural power, natural effort. Me natural effort? Shine sai da aka yi ruwan sama ya zuba a gonan gyaɗa, ko kuma ruwan kogi aka haɗa da inji janareto ya janyo ya ban ruwa, Ko kuma ruwan borehole aka yi watering ɗin shi, ya yi ban ruwa, sannan gyaɗa, sannan aka shuka gyaɗa. Shuka gyaɗan nan da aka yi na farko, ruwan sama nan da ya dira shi na farko, huɗan nan da aka yi effort na farko, gyaɗan da aka shuka effort na biyu, fitowar da ta yi power effort of God, wato power of Allah ya fito da gyaɗa. Ana nan aka yi mata noma, another effort. Ana nan aka sa mata taki, another effort. Ana nan ta yi, aka ciccire ta, another effort. Ana nan aka. Idan ka dubi gyaɗa na ₦50 da ka ci, idan aka gaya maka effort, ƙarfin da aikin da aka yi har wannan gyaɗan ta zo hannunka ka ci ka ji daɗi, sai dai ka ce mene? Tsarki ya tabbata ga Allah. Sai dai ka ce tsarki ya tabbata ga Allah. To haka zalika a komi a duniyance, effort shine a gaba. Haka kuma an tafi lahira, effort shine a gaba. Saboda mene? Idan ka ganka a aljanna, falala ne na tasarrufi na ƙarfin Ubangiji. Allah ya yi aljanna, ya tanadan maka wani rahama irin nasa, amma ya ce ka zo ka sa effort. Idan ka ga mutum yana sallah, ƙarfi ke sawa ya. Idan mutum azumi ke, ƙarfi ke sa. Idan ka ga mutum ya sa riga, in ma bashi aka yi, ƙarfin wani ne ya bashi. Idan kuma shi ya sa, a sai da ya je noma aka biya shi ya sayi riga. Don haka effort shine yake tasarrafi na duniya da lahira. Idan ka shiga aljanna, to kai Allah ya yi maka rahama da rangwame, sai ka dinga cin mene? Natural effort. Sai ya zama na matan ba sai ka sa effort ka biya kuɗin sadaki ba, abincin da zaka ci ba sai ka biya ba. Sai ya zama na effort na Allah ne zai dinga maka aiki, saboda ka yi amfani da effort ɗinka a nan duniya ka abin nan. So don haka da Sidra suka zo, sai suka ce, sai suka ɗauko proof of work, wato sai ka sa ƙarfinka ka yi aiki. Sannan suka ɗauko, sun ɗauki proof of staking na lockup na waye, sun ɗauki proof of staking, sun ɗauki lockup, amma indirectly. Idan na zo gaban wajen zan bayani, za ku gane insha Allah. Sai da suka tashi, sai suka ɗauko proof of consensus. Menene proof of consensus? Shine suka yardar da duniya akan cewa wannan project ɗin za a yi shi menene? Islamic compliance. Za a yi shi ne akan tafarkin addinin Musulunci. Post za ka ji sun ce post Islamic decentralized finance, ko? To duk wani musulmin duniya, mu biliyan 2 ɗin nan, za mu zo dole mu yadda wannan. Za a zo a sami consensus na yadda da tabbas wannan kuɗi ne na Musulunci kuma tana bin dokan Musulunci. Gashi nan muna gani, saboda yanci, yanci, yanci da sakin mara da suke bayarwa ta hannu, ta hanya mabambanta, da kuma ilimi da suke ɗorawa. To da suka tashi, sai suka ce to shikenan, Web 2 blockchain, Web 2 bitcoins da Ethereum da sauran mining, Solana, BNB, iska da waye, sai investors sun zo sun sa kuɗi, sun yi backing ɗin shi, an yi presale, an yi iska na wane ne, an menene, IDO, ICO, wane ne da waye, sannan ta zama sai an raine ta da makamancin haka. Suka ce to su duk ba za su yi wannan ba. Su ɗauko wani farashi gingime mai su ce sai an sami consensus, sai duniya ta yadda. Za a shekara da shekaru duniya ba ta yadda ba. Dalili din gashi, example a Pi. Mutane da yawa yanzu, yaushe rabon da wani ya zo ya ce in buɗe mai Pi? An gaji. Su kuma Yahudawa da taurin kai, sai sun kai ga gaci, sai abin da suke so ya tabbata, domin idan abin da suke so bai tabbata ba, to project ɗin nasu zai karye. Kuma project ɗin a haka suka gina shi, a haka kuma suke so su yi. Sai Laraba wannan da suka tashi, sai suka yi abin da ake cewa German conclusion. Sai suka ce to mu duk ba haka za mu yi ba, mu za mu saita darajar wannan abun a effort ne. Wannan da kake ji ana cewa global index, Wages index da menene da wane ne, duk ba a nan tsiyar take ba. Inda tsiyar take shine ya ce Sidra is equal to zero. Sidra is equal to effort. The price of Sidra is equal to effort. To wannan effort ɗin shine sun kalli kowane ɗan adam da ya tsinci kanshi a Sidra, ya saka lokacin shi, ya saka ƙarfi, wato datar da ka sa aiki, effort kai, effort ne ya sa ka samu data ka siya, ko ka je ka yi wani aikin ƙwadugonka ne an baka kuɗi, ka zo ka biya mai data ya saka maka data. Sannan effort ɗinka ne ya sa ka sayi waya, ka biya mai waya ya baka. Sannan effort ɗinka ne ya sa ka je ka yi downloading, ka yi register. Sannan effort ne kullum ke sa ka taɓe shi 24 hours. Wato ga effort, ga lokaci, ga lokacinka, ga ƙarfinka ka bayar na yin aiki. Shine suka ce to shikenan, yanda za su yi shine wannan daraja na Sidra za su yi calculation ne, za su ƙididdige mintuna da kowane Sidraniyan yake bayarwa. Suka ce ko sakan 10, sakan 10 times biliyan kaza na adadin masu yin mining, sakan 10 times adadin masu yin mining. Da haka mining da ake every 24 hours za su gani wane ya yi mining sau 100, wane ya tara coins 100, kaga sakan 10 so 50 kenan ko? Wane ya tara 1000, sakan 10 so 500. Wane ya tara kaza. Haka za su yi calculation dikin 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 dikin, sai su fitar da formula. To da aka tashi sai suka riga suka fitar da formula ɗin. Ya aka yi suka fitar da formula ɗin ba mu sani ba, amma sun yi amfani da wannan effort ɗin ne suka fitar da abin nan. To sannan akwai wani abin da ya fi effort ne a duniya da lahira? Babu. Ba wani abin da ya fi effort a duniya da lahira. Duk abin da ka gani, duk abin da ka ga, idan ka ga safa da gidanka da riganka da abincinka da abin shanka da makwancinka da matarka da 'ya'yanka da wa, duka effort ya yi. Effort ne. Duk abin da ka gani na existing a duniya yana circulating ne under the control of effort. Saboda ba wani abin da yake yi da kanshi sai an yi shi. Sai kun fa yakunu na Ubangiji. Inna ma amruhu iza arada shay'an yaqulu kun fa yakunu ko? To Allah ya riga ya gama kun fa yakunin shi a duniya, sai ka yi aiki. Aikin nan ba su shi yiwa na ko menene sai an sa effort a ciki. Sai ka sa ƙarfin kuzarinka sannan ka yi aiki. You can't let anything to happen to you. Eh? Shi yasa wai akwai wani young politician ya ce you should not let, wai you should not allow, ko kuma you should not allow yourself to work for you. You should not allow yourself to work for you, but you are the one to work for him ko or for it. Kada ka zauna kawai ka ce kai kanka ya maka aikin kanka. Ya ce a kai da kanka ne za ka yi ma kanka aikin. Kai ne za ka yi ma kanka aiki, ba ka bar kanka yi aiki ba. Yanzu kamar alal misali, mun ma mutane Sidra da yawa, mun sa su sun yi Sidra da yawa. Gashi yanzu Sidra ana gab da cin tagomashin shi. Idan na duba account ɗin mutane na ga guda 100, guda 150, guda 100 kaza, guda 200, guda 100, sai in ta mamaki in ce Allahu akbar, Allah mai falala, da fa ba a yi aikin ba, ba shi. Ba a aiki ba babu, an yi gashi. Kamar wanda ya ce bai yi ba zai yi ba ne. Shi yasa kuka ga cewa core team na Sidra sun fi girmama 'yan Najeriya akan kowa, saboda the amount of effort. Effort ɗin da muka saka a project ɗin ya fi kowa a duniya. Mu muka taimaka musu, muka tallafa musu, domin sirri na blockchain shine wannan proof of work ɗin, shine proof of effort.
Shine proof of effort. Ba aiki ba effort, ba aiki ba aiki ba effort. Effort is equal to work, work is equal to effort. Shine karatun kawai. To sai suka ce su farashin su za su yi amfani da effort ne wajen fitar da farashin, shikenan. Don haka duniya ba ta da dama ta ce a to ya, domin ita duniya ta san meye sirrin aiki, domin idan ba aiki, ko ma menene a duniya, idan ba a yi aiki, idan ba a sa ƙarfin aiki akan abun ba, abun ba shi kenan. Amma ana fara yin aikin, to aikin za a ga aikin a zahiri. Don haka effort ɗin da muka sa muka yi aiki na Sidra, to shine sai aka ga Sidran, sai Sidran kuma ta ci nasara. Shine sai suka ce to abin da za su yi mana na ƙarshe a duniya shine su yi appreciating ɗin effort na kowane mutum. Duk wanda ya bada contribution a Sidra, to effort ɗin shi zai taimaka wajen ƙara darajar Sidra. To shi yasa da Malam Jafaru ya yi calculation, yayi converting ɗin Sidran shi guda ɗaya, aka samu 0.01 kaza da kaza. Muka ce masha Allah, la quwwata illa billah. Muna gane cewa a'a, ana nufin wannan na Sidra guda ɗaya ne, ko kuma a'a, na wanda ya P2P guda ɗaya ya tsallake, to ya ba Sidra wannan darajar. Sai suka ce da kansu, sai suka dawo suka yi proving na abin da muka ce. Suka ce a duk wanda ya yi kewa ya P2P ya tsallake, to za a yi honoring ɗin effort ɗin shi. Effort ɗin kuwa an saita shi akan 0.0135944 for every effort. Wannan fa effort ɗin fa ba wai kawai ana magana na P2P ba. Abin da yasa za a yi P2P, a tabbatar da originality and genesis and beauty of your work ne, tun daga datar da kai amfani da shi, tun daga wayan da ka siya, tun daga mining ɗin da ka fara yi daga day one. Shi yasa za ku ga suna nan, suna da ranar da ka buɗe da adadin coins ɗinka da komi da kai yana nan a rubuce. To za su yi honoring, sun yi honoring ɗin duk wanda ya zo ya yi P2P ya tsallake, tun daga wayan shi da datan shi da taɓawan da ya yi har zuwa ranar da ya yi P2P. To sun ba shi darajar 0.0135944. Kuma ni a ni ko da za a kaga yanzu an raba wannan, an raba kusan, an raba $100 ne, an raba dala 1 sau 100, aka ɗauki bai wuci kashi ɗaya da wani ɗigo ba. To da za su raba dala sau 1000 su ɗauki kashi ɗaya, ko su raba dala sau 10,000 su ɗauki kashi ɗaya, Sidra ta riga ta gama da duniya. In dai calculation ɗin ya tafi a haka, a ce duk wanda ya P2P shi ne darajar shi, saboda effort ɗin da ya sa tun farko aka ci nasara, za a ƙara ma Sidran darajar wannan, to magana ya ƙare, an riga an ci nasara. Ana buɗe P2P, za a ga tsakanin sati ɗaya, sati 2, wata ɗaya, Sidra ta yi shooting ta kai inda ake so. Kaga a wata ɗaya, wata 2, farashi ya tabbata baki alaikum. To su kuma wa'innan suna nan suna neman belief, sai mutane sun yi imani, an sami consensus, sun yadda. To dama kana neman inda yake abin da ya fi komi wahala a duniya, to yarda. Yarda shi ya fi komi wahala. To kaga su wa'innan ba su tsaya sun abin nan ba, kawai sai suka yarda mana, sai suka yi mana consensus kawai, effort ɗin mutane a honoring ɗin shi kawai, sai dai su gani duk wanda ya kaza kawai kaza ne, duk wanda ya kaza kaza ne. To sannan kuma ba za a tabbatar da kai kai ɗin ba ne, shine suka ce sai ka yi P2P. Idan mutum ya P2P, suna ganin ya tsallake, sun san waki an sha dare an sha rana, eh, an sha azaba kala kala. To don haka wannan azaban da ka sha shine kai ma ka ƙara ma coins ɗin daraja kimanin 0.01359444. Don haka ni wannan wai ja in ja da ake ta yi duka, wanda ya ce zai fito a ƙanƙanin farashi, wannan shine foundation na farko, wato first genesis block, first initial price shine wannan wanda duk duniya ta gani. Kuma har yanzu Jafar ko team ba su fito sun ce ba haka ba ne, haka ne.
To daga nan idan aka dinga tafiya, ana kaiwa mutane miliyan 1, dala 13,000 fa kenan, da 300 da wani abu ko da 400 da wani abu. Oh, to don haka ba wani hayaniya. Don haka wanda suka ce zai fara daga ƙaramin farashi, kaga sun yi daidai don an fara da wannan. Wanda suka ce zai kai dala 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000, 6,000, su ma gurinsu zai cika. Sannan kuma su sani an ma wuce gurin nasu, domin za a kai lokacin da in an tafi a haka, Sidra za ta kai ma dala miliyan 1. Saboda na gaya muku already, Sidra tana da community na musulmai guda biliyan 2 a duniya. To in ko biliyan 2n nan, ba wani wanda ba zai shiga Sidra ba nan gaba kaɗan, saboda shine shari'a compliance ne, wa la darara wa la dirara, ba cuta ba cutarwa. Kayi eh, ka bi sharaɗi, eh, to ga kayanka, saboda ba proof of staking, wato na maganar lockup. So don haka, to wannan shine abin da ake nufi da effort. Duk duniya ba abin da ake takama da shi irin effort. Effort ba, ai effort ya fi komi. Shi idan ka zauna, shin sallah kake, effort ƙarfinka kake sawa ka yi sallah. Idan ba inda za a yi an ce Allah kawai ka kwanta ka ce sallan ya kanshi, no, sai ka sa effort. Ba inda za a yi an ce kai ma Annabi salati kana zaune, idan baka sa effort na zahiri ba, zuciyanka za ta sa effort, zuciyanka za ta fara aiki, tana harbawa, tana salatin. Wani tun yana yi a baki zai koma yana yi a zuciya, zai koma yana yi da ruhi ko. To duk abin da ka gani tasarrafi a duniya, effort, effort, effort ne. To don haka wannan sun ɗauki wato hanya ne na musulunci, Allah ya haska musu suka fitar da wannan. Ba wani abin da za mu ce sai alhamdulillah. Wani hayaniya da ake cewa wai ko ba wani, duk wani wanda ya promoting ɗin wani ya wannan abun, to ya yi ƙoƙari tsakani ga Allah. Kuma mahasadi ba zai wannan ba, ba zai taɓa nuna muku alheri. Don haka samun abun ai in ji wai maciji, in ji kwaɗo ne ya ce ma maciji wai ba haka ake hawa doki ba ko? Kwaɗo ya haɗu da doki, a maciji, kwaɗo ne ya haɗu da maciji akan doki, sai yake ce ma kwaɗo, ai ba haka ake hawa doki ba, sauko ka gani. Kwaɗo ya hau, ka san kwaɗo yana da siffa kamar na ɗan adam, hannu huɗuwa ya kama ya haka ya dage ya duk ya gama sukuwan shi tas. Maciji ya ce, a oho dai, samu ya fi iyawa, ba na kaya na, kai ma ka je ka nemi naka. To mutane sun riga sun samu ta Sidra ta kowane ɓangare da sauransu. Don haka da za a yi ma haƙuri, ko ba a yi maganar farashi ba, farashi zai zo. Ko farashi ya fara da ƙanƙanin farashi zai hau, ko ya fara daga 10,000, 20,000, zai ma wuce fit, saboda wannan initial price of Sidra is equal to effort. Haka zai dinga tafiya har abada. To ai magana ya ƙare, yaƙi ya ƙare ai ana. Eh, Aljafaru, Malam Jafaru ya riga ya ciri tuta. Allah ya mishi albarka, ya mana albarka. So wannan shine ɗan abin da Allah ya sanar da ni akan wa'innan abubuwan consensus da kuma effort. Eh, consensus algorithm da effort algorithm ko da ake so. Su consensus algorithm ɗinsu har yanzu ya kasa sawuwa, saboda mutane belief ɗin nan sun ƙi yadda, har yanzu ƙwaƙwalwarsu ya ƙi ɗauka. Amma shi wannan effort mechanism ɗin, effort algorithm ɗin, ga yana an riga an sa, kawai zai dinga hauhawa ne, ba duka ba zagi. Kawai abin da suke so, effort ɗinka na ƙarshe da za ka yi shine ka P2P, shikenan ka gama da effort ɗinka, effort ɗinka ya cika. Sai su yi adding ɗin shi akan value ɗin coins ɗin, shikenan. Kuma wancan buy and sell ɗin, muna kyautata cewa insha Allah akwai manya-manyan kuɗi da Larabawa nan suka jibge, wanda idan Sidraniya ya fito lokacin da yake buƙatar ya sai da coins ɗinsa su siya. Eh, in kuma yana so ya siya ya shiga, zai samu mai siyarwa ya siyar, ko team ɗin sun ce za su sai da coins ai. To amma algorithm ɗin nan kuma da aka sa na effort algorithm zai taimaka wajen coins ɗin ya dinga pumping. Nan gaba ba kowa zai iya siyan ma Sidra ɗin ba, Sidra ba kowa zai iya siye ba. Idan Sidra kai dala 10,000, 20, 30, 100, 200, 300, ɗan Afirka zai iya siye ne? Sai dai ya zo ya mining duk wahalarta. So Allah ka sa mu dace. Abin da muka faɗi daidai, Allah ka ba mu ladan shi. Abin da muka kuskure, Allah ka yafe mana. Allah ka ba mu alherin duniya da lahira. Ka.
Raba mu da sharrin duniya. Allah ka gyara zukatanmu, Allah ka yafi kurakuranmu, Allah ka ɗaukaka kadarinmu, Allah ka karya maƙiyanmu, Allah ka ɗaukaka musulunci akan kafirci, Allah ka ɗaukaki gaskiya akan ƙarya, Allah ka karya zalunci, Allah ka karya walaƙanci, Allah ka karya izgilanci, Allah ka karya girman kai da masu girman kai, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa subhanaka Allahumma bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamu alaikum walhamdulillah.